Akwai wani hadisi wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Arba'una, inda yake cewa sahabbai wata rana suka ce wa azna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajlat minha alqulub wa zarafat minha aluyun. Wato annabi ya mana wani wa'azi wanda idaniya suka zubar da hawaye kuma zukata suka razana. To sai sahabbai bayan wannan wa'azi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya musu, da suka ji wa'azin ya bambanta daga kowane irin wa'azi da annabi yake musu, wanda yasa suka zubar da hawaye sannan kuma zuciyarsu ta razana. Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka annaha mau'izatu muwadda', ko dai wannan wa'azin ban kwana ne kake mana ya manzon Allah? Sai manzon Allah sai shiru bai ba su amsa ba. Suna ce masa ko wa'azi ne na ban kwana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ba su amsa ba. So kaga akwai hikima a cikin shirun manzo Allah. To da suka ji yayi shiru sai suka ce to fa ausina ya rasulullah, to kai mana wasiya ya manzo Allah. Alaman shirun yana nuna eh da gaske ne wa'azin ban kwana yake musu. To amma da zai faɗa da bakinsa cewa wa'azi ne na ban kwana yake musu, to da wa'azin ba zai yiwu ba, kuka zai hana ci gaba da wa'azin. So amma da shirun da yayi, to shine abin da Bahaushe yake cewa shiru ma magana ne. Sai suka ce to su da suka fahimci shirun sai suka gane eh da gaske ne lissafin da suka yi wa'azi ne na ban kwana. Sai suka ce masa to fa ausina ya rasulullah, kai mana wasiya ya kai manzon Allah, kai mana wasiya ya kai manzon Allah. Domin idan an ce wasiya kaga yana nufin mutumin da zai yi wasiya dangane da barin duniya, zai yi wasiya wa mabiyansa da ahalinsa. Ba cikin wannan yanayi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa su, sai ya ce a usikumullah usikumullah bi taqwallahi azza wa jalla. To ina muku wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa wa in ta'ammara alaikum abdun, da za a shugabantar muku da wani bawa bayan bana raye, a ce wanda zai zama shugaban ku bawa ne, to alaikum bis-sam'i wat ta'a, ma'ana ku ji ku yi masa biyayya, kar wanda ya zage kan sakalinsa, kar wanda ya fito na fito da shi. Ma'ana in an ɗora muku wani shugaba ko da ba kwa son shi, to ina horon ku ku yi masa biyayya. Sai ƙarshe sai manzon Allah ya ce musu, mace musu alaikum bi sunnati, ina kuma horon ku ku riƙe sunnata, wa sunnati khulafa'ir rashidin, kuma ina horon ku bayan sunnata kuma akwai sunnonin kalifofi na shiryayyu. Ya sake ce musu addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da wannan sunnan da mataunai, kar ku yi sakaci, kar ku yi wasa. To kaga wannan hadisi yana mana umarni ne da wasicin manzon Allah. Wannan wasicin bai tsaya kan sahabbansa ba, wasicin yana kan duk al'ummansa ne, domin daga cikin saƙon nasa ne, wasisin nasa ne ya iso zuwa gare mu a tun bayan wannan lokaci. To bari mu zo mu bi wa'annan kalmomin da ya amfani da su, sai mu yi magana a kansu in lokaci ya ba mu dama, sai mu yi magana a kansu. Na farko wasiyar da ya musu, ya ce usikumullah, ina muku wasiya, usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Lianna taqwallah miftahu kulli khairin, saboda shi tsoron Allah shine mabudin kowane irin alkhairi. Duk abin da za ka yi kasa tsoron Allah a ciki, da wannan tsoron Allah takan kai ka zuwa ga gayan duk abin da kake nema. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi magana game da alherin lahira gaba ɗaya ya tattara ta ne a cikin wa? A cikin takawa.
Ya tattara ta a cikin takawa. Shi yasa Allah ko aljanna gaba ɗaya da Allah ya tashi magana a kanta, sai da ya faɗi suwaye 'yan aljannan, sai ce wato watilkum aljannat, ko wancan aya yake cewa wato wancan ita ce aljanna uristumuha bima kuntum me ta'malun, saboda abin da wato ainihin kuke aikatawa. Ina ji kamar cikin suratul Maryam ya faɗa cewa wato watilkal jannati allati uristumuha man kana taqiyya. Wato wannan aljanna ce da muke gadar muku wanda ya kasance yana jin wa? Yana jin tsoron Allah. Kaga yanzu aljannan gaba ɗaya me yake samar da ita? Tsoron Allah. Idan mutum rayuwa ta kicime masa, abin da ke fitar da shi cikin kuncin rayuwa, abin da ke fitar da shi cikin kuncin rayuwa shine tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, sai Allah ya ce me? Yaj'al lahu makhraja. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah a cikin sha'aninsa, Ubangiji zai sama masa da mafita. An fahimci abin da kyau? To idan muka duba, ashe kaga alherin duniya da na lahira yana cikin wa? Yana cikin tsoron Allah. To tambayar da za ka yi, me tsoron Allah? Domin idan an ce tsoron Allah, wani sunan ko yake ji. Me ake nufi da tsoron Allah? Abinda ake nufi da tsoron Allah, to za ka haɗa abubuwa uku a cikinsa. Abu na farko, za ka haɗa al'islamu. Abu na biyu, za ka haɗa al'imanu. Abu na uku, za ka haɗa al'ihsanu. Abdullahi Gwandu ya kawo cikin baitinsa ya ce jami'ud dini imanun wa silmu wa ihsanu lahu fihi wusulu. Gaba ɗaya addini yana cikin a cikin abubuwa guda uku ne. Na farko akwai imani. Imanin kuma rukunnansa sun kasu gida nawa? Gida shida. Rukunnansa sun kasu gida shida. Wanda daga ciki akwai al'imanu bil qadri khairi wa sharri. Shi kuma alqadar khairi wa sharri ya kasu gida huɗu. Zaka cire abubuwa huɗu a cikinsa, ba lokacin da za mu bubbude su gaba ɗaya. Amma dai imani yana cikin takawa. Sai wasilmun islam kenan. Dole mutum sai ya zama cikakken musulmi. Sannan akwai al-ihsan fihi wusulu, wanda cikin kyautatawan kake isa zuwa ga Allah. To ita kanta kyautatawan sai da aka fassara ta, manzon Allah kuma ya fassara ta. Yace al-ihsan, ma mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah, ma hiya al-ihsan? Sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun me tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Idan kai baka ganin sa, to shi yana wa? Shi yana ganin ka. Shine wato abin da ake nufi, ka ringa lissafi duk abin da Allah ya ce ka yi, kai lissafin Allah yana ganin ka. Abinda Allah ya ce ka bari, kai lissafin Allah yana ganin ka. Kuma daga cikin jarabawa, duk abin da Allah ya ce ka yi, to zai baka lokaci, zai baka duk wata damar da baka isa ka zo lahira ka ce masa baka da dama ba. Abinda Allah ya ce kuma ka bari, ka duba wata jarabawa, sai Allah ya kawo maka shi kusa don ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Domin duk abin da Allah ya ce a bari, za ka tambaya me amfanin Allah ya ce kar a ci alade. Ba ya ce innamal khamru wal maisir wato hurrimat alaykum maytatu wad dam wa lahmul khinzir, ko wa ma uhilla li ghayri llahi bihi, ko ma uhilla bihi li ghayri llah. Allah ya haramta muku cin jini, ya haramta muku cin mushe, sannan ya haramta muku cin naman alade. To tunda ya haramta cin naman alade, me yasa ya alade? Abin da yasa ya alade ikhtibaran, dan ya jarabce ku. Ya haramta shan giya, me yasa aka bari aka yi giya? Ikhtibaran, dan ya ga wa zai bari. Liya'lama Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib. Waye zai ji tsoron Allah cikin gaibi? Misali bi da zan baku game da abin da ake cewa tsoron Allah shine abin da Allah ya ce ka bari sai ya sauƙaƙe maka shi. Duk abin da ka sani na haraman, ka duba a yau ya zama hanya mafi sauƙi da ake isa zuwa gare shi. Duk abin da ka ji ka san haraman ne a yau, ya fi sauƙi ka isa zuwa gare shi fiye da halal ɗin. In na tambaye ka, da aure da zina a yau, wanne ya fi sauƙi? Ba zina ba? Zina ta fi sauƙi. Wannan iktibari ne, jarabta ka Allah ya yi. In ba dan ka karɓi tsoron Ubangiji ba, ba yadda za ka je ka sa. Don mafi akalla yanzu in za ka yi aure, sai an sa maka rana ɗaya wata ɗaya har wata 8 akalla kenan.
Wasu shekara ɗaya. Za ka yi ta jira kuma ka yi ta tare, ka tara kuɗi, hidindimun da za a yi, mafi ƙarancin hidimar da za ka yi na aure a yau za a kashe miliyan 1. Wannan a talakance kenan. Za a kashe wa miliyan 1. Wannan kuma wannan ba gata sosai kenan. Zina kuma idan za ka yi ta, nawa za ka kashe? Wallahi akwai inda za ka yi zina ko sisi ma ba za ka biya ba. Ko sisi ba za ka biya ba. A 500 ana zina. A 500 ana zina. A kuɗin data ana zina. Duk abin da baka tsammani ana yi. Kaga kenan wannan sauwaƙe wanda Allah ya jarabtawa ce. A nan kuma sai Allah ya ce sai an bi process. To Allah ya haka ne saboda a gane takawarka. Shin wannan mai wahalar zaka bi ka tafi aljanna, ko wancan mai sauƙin zaka bi ka je wuta? Ka kalli mutanen Bani Isra'il. Menene hikimar da Ubangiji ya ce kasu yi sura na Asabar? Walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Idan na tambaye ka me yasa Allah ya ce kar su yi sura na Asabar, akwai wata illa wa lafiyan jikinsu? A'a. Akwai wata illa a garin? A'a. Allah ya hana su su ranar Asabar ne ikhtibaran, dan ya jarabci imaninsu, ya ga za su bari ko ba za su bari ba. Amma daga cikin jarabawa, idan suka je ranar Lahadi da aka ce su yi su, ba sa garin kifayen. Ranar da aka ce kuma kar su yi su ɗin, kifayen sai su zo har baki baki su yi ta tsalle. Amma kuma Allah ya ce kar awa, kar a taɓa. To a nan ne sai a gyara takawarka, za ka yi ko ba za ka yi ba. Yanzu a matsayin ka kila kana aikin gwamnati, ka kai matsayin darakta, har Allah ya kai ka wata rana matsayin minista, har Allah ya kai ka CBN. A ce to yau kai ne gwamnan CBN, daloli suna gittawa ta gabanka. Akwai kuma yadda za ka yi ka sa biro kai sainin, ba wanda zai gane. Ikhtibaran, Allah ya jarabce ka ne, ya kai ka wajen, ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Kuma duk mutanen da suke da shauƙin su bari, to Allah ya fi kawo masu jarabawan a gabansu. Mutumin da bai son zina, sai mata su yi ta bin shi, duk dama sai ya zo mishi. Kun fahimci abin da kyau? Idan ka duba mutanen Makka, sai Allah ya ce Allah ya haramta musu farauta a lokacin da suke cikin wa? Ihrami. Allah ya ce kasu yi farauta. Abin da zai baka mamaki, mutum na cikin ihrami sai ya ga abin farauta kamar barewa ta yi zo ta yi ta yawanta. A lokacin da bai cikin ihrami kuma ya neme ta ya rasa. Amma a lokacin da shiga ihram sai ta zo. Wannan ikhtibaran ne Allah ya kawo ne saboda ya jarabta mu. Duk abin da ka ji Allah ya ce haramun ne a duniya, wallahi jarabawa ce. To a nan ne za a gane takawanka ko akasinsa. A nan ne ake gane takawanka. Ka bari, ka bari kawai. Sanin hikimar da Allah ya ce ka barin. Yanzu misali, ba Allah ya ce kan mu ci mushe ba? Cikin cin mushe akwai illa, amma Allah ya ce fa man turra ghaira bagin wala adin, sai ce me? Fala ithma alai. Wanda kunci da yunwa da rashin sanin ina badafa yake, yana cikin daji ko wani guri bai samu abinci ba sai mushen, Allah ce bai da laifi ya ci mushen. Kaga nan Allah ne ya ce ka ci din. To kuma in ka cin ba abin da zai same ka, saboda Allah ne ya ce ka ci. Amma kuma da za ka cin kuma ba Allah ne ya ce ka ci ba, za ka samu matsala, dan daga ciki akwai ƙwayoyin cuta. Sai Allah ya baka kariya. To shi yasa a cikin wannan wasiyar da manzo Allah ya sai ce musu alaikum bi usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Wannan kaɗan daga cikin takawa kenan. Wasam'i wa ta'a, da ji da biyayya. Wa in ta'ammara alaikum ab, inda za a shugabantar muku da bawa, ku ji ku yi biyayya. Saboda ba dole ba ne wanda kuke so ya shugabance ku ya shugabance ku. Don kun samu akan ku a wannan lokaci shi ma jarabawa ne. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Daga ciki sai musu magana ta ƙarshe. Ya ce innahu man ya'ish minkum.
Annabi ya ce duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, ku sahabbai, duk wanda Allah ya sa ya tsawon rai, fa sayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani masu yawa, zai ga ra'ayi kala-kala game da addini, zai ga fatawa kala-kala, zai ga hayaniya kala-kala. Manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati, to ga magani. Idan kun ga kun samu kanku a cikin zamanin da hayaniya ta yi yawa, saɓani ya yi yawa, annabi ya ce ina horon ku ku riƙe sunnata, ita ce tsiran kawai. Ya ce bayan ita wa sunnati khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnoni na shiryayyu, wato kalifofi na shiryayyu. Ya ce kai addu alaiha bin nawajis. Annabi sai da ya musu kinaya da misali yadda za su riƙe sunnan, saboda ya san akwai 'yan duniya, akwai 'yan fashin imani. Ya ce ku riƙe sunnan nan da mataunai, don duk abin da ka riƙe shi da mataunai yana da wahala a fisge shi. Addu alaiha bin nawajis. Yanzu wannan sabanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai ta ko babu? Yanzu ka gaya min matsala ƙwaya ɗaya da baka ja yin saɓani a cikin ta ba. Kai har batun maganan Allah ɗaya ne akwai saɓani ko babu? Allah ɗaya za a bauta mawa a cikin musulmi yanzu akwai saɓani. Annabi ya ce to ina horon ku wannan zamani duk wanda ya tsawon rai zai ga abin da zai ga abin mamaki. Zaka ji fatawa kala kala. Yasa ko akan cin mushi, ai na ga fatawan wani malami. Ya ce to jama'a, daga ciki idan mutum ya shiga cikin lalura har mutum ana iya ci. Wai Allah ya ce fa man dura ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Allah ya ce cin mushe halal ne idan ka shiga cikin matsi ba abinci. Sai ya ce wai ana cin mutum, naman mutum, wai idan ana cikin tafiya, to kuna ku 10, to sai a nemi na tara, a nemi ɗaya ko wani mai dan da ya ce daga ciki akwai masu aske gemu, to shi za a nema a yanka. Ban san ko kun ga bidiyo a media ba. Innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Dala ina annabi ya faɗa haka? Kuna tafiya ku 10 sai aka rasa abinci, to ku yanka ɗaya, halal ne. Dala ko ayan ma ba mushe ta ce ba, ba ma a kawo magana yankakken abu ba. To bari a ce dan adam za a yanka wai saboda tara su rayu ɗaya ya mutu. Wannan ai bai kama hankali ba. Ina labarin wa nafsu bin nafsi? Kun fahimta? Kowane irin rai yana da hurumi akan kowane rai. In duka gaba ɗaya za ku mutu sai dai ku mutu, amma ba wanda ya cancanta a salwantar da rayuwar shi don sauran su rayu, babu shi. Kuma fata wannan ba daidai ba ne. Zaka in za ka yi fatawa ka yi dogon nazari, dan za ka ba da halaccin abin da kafin a gyara shi yana da wahala. Dan watakila wani bai gama mun warware ba, saƙon wance ya isa masa, wannan har yanzu nan bai isa zuwa gare shi ba. Kai ba ma batun fa ka shiga cikin yunwa ba, da za a zo a ce kana soja, a ce ka kashe wani bai laifin komai ba, in baka kashe shi ba za a kashe ka, baka ba da hurumin ka kashe shi da a kashe ka a musulunci. Abu biyu suna cewa tilasti baya shiga ciki. Abu na farko, kisan kai, a ce ka kashe wani, tilasti bai shiga ciki. Tunda Allah ya ce illa man ukriha ko wa qalbuhu mutma'innun bil iman, to banda kisan kai. A ce ka kashe wani, in baka kashe ba, kamar yadda wani soja ya kira ne, ya ce yayi wannan din lokacin da aka kamo wani aka mai sharrin Boko Haram, da ya ce shi ya san ba Boko Haram ne, da soja ya kira da kai shi yake man jawabi, aka ce ya kashe shi, in bai kashe shi ba shi za a kashe shi, tunda commanding ne, oga na sama ya maka commanding, dole ka yi biyayya. Wai wayan bai kashe shi ba za a kashe shi. Ya ce na kashe shi malam. Ya ce me hukunci na? Na ce wannan sai an je lahira. Ai alaysa Allahu bi ahkamil hakimi? Ai ni ba zan yi wannan hukuncin ba. Ai hukuncin kisan rai a galibin su fa a lahira ake warware shi, amma wallahi ba ta warware a duniya gaba ɗaya. In kana neman abin da bai warwarwa a duniya gaba ɗaya, ba kaman kisan kai.
An ce wala sai an ji lahira, saboda rai rai ne, kowa rai shi yana da hurumi. Da haka sai dai kai a kashe ka. Da kuma zina, a ce kai ma wata fyaɗe, in ba kai ba za a kashe ka. Shi ma wannan malamai suna cewa ba a karɓan tilasci a kansa, sai dai a kashe ka. To bari a ce a'a, tafiya kuke yi, ku yanka ɗaya ku kashe, ku kwantar da ɗaya ku yanka. Haba mala, a bai kamata ba ko liman ya zo lokaci yayi, dama muna da wannan. To a taƙaice kun ga wannan hadisin yana da jawabai da yawa. A da yanzu zai amfani da shi. Yana da jawabai da yawa, eh, yana da jawabai da yawa. So a nan dai za mu tsaya tunda kamar liman ya zo ko liman ya iso ne, na ga an kulle ƙofa. Ko mu ci gaba? Minti ɗaya? To ai minti da yawa lokaci. Akwai maganganun da so yi da yawa gaskiya. To amma saboda lokacin ya tafi da yawa kuma ya kamata mu tsaya gaskiya. Allah ta'ala muke roko, sai mu hada a gaba insha Allah, za mu zo mu yi cikakken sharhin hadisi. Daga ƙarshe jama'a, ina so in ƙara tunasar da mu masu bibiyan ma'anan wannan kafa cewa kwanaki mun je wani fili da muka siya, da na siye ta, fili na ne na siye ta ne ta lissafin me zan yi, da ce zan yi makaranta a wajen. Wata irin makaranta? Makarantar addini ta haddan Alkur'ani. Muke ta neman taimako saboda ginin wannan guri. Muka ce za mu tara kuɗi mu sai kayan aiki da zai wadace mu mu fara wannan project ɗin har in lokacin da Allah zai sa a gama, ko Allah zai ka kawo wanda zai iya mana aikin ko rabi ko kuma ya ƙarasa baki ɗaya. So har yanzu taimako mutane sun ɗan yi ƙoƙari, but amma har yanzu abin da muke buƙata domin mu tara kayan aiki bai wadata ba. Don abin da ake magana har yanzu ba mu tara kuɗin da ya wato ainihin wuce 500,000 ba. To kaga muna buƙatan kuɗi aƙalla wanda za mu ajiye a ƙasa, wanda za a fara aiki da shi, a ce ya kai kamar miliyan 2 haka ko 3. Kaga zai ba da dama aiki ya nisa, kuma da ikon Allah in mun fara aikin nan za mu ringa haska muku, ku ringa ganin me yake wakana a wajen. Zan sa muku bidiyon a gaba domin ku ga filin, dan na san wani bai ga bidiyon ba, wani kuma ya gani, wani kuma akwai abin da yake jira. So muna fata dan Allah ku yi ƙoƙari ka ba da naka gudunmuwan domin taimakon wannan da'awa da kuma taimakon addini baki ɗaya, a samu a yi wannan makaranta a wannan guri. Idan ka ba da gudunmuwanka, to wannan zai zama har kiyama, har bayan ka mutu za a ringa rubuta maka ladan harafi ɗaya da aka karanta a wajen na Alkur'ani. Ka yi ƙoƙari kar ka yadda shedan ya hana ka, wala yasuddannaka an hamal la yu'min biha wattaba hawa fatarda. Muna fata Allah ta'ala ya ninninka mu wanda suka bayar da dukiyansu domin taimakon addini. Allah ka buɗa musu. Da haka muna ƙara kwaitar da mutane su taimaka domin wannan aiki a fara shi kwana nan. Muna so in ruwa ya ɗan janye sai mu fara aikin, saboda yanayin damuna babu daɗin aiki, amma muna so mu fara kwanan nan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to.
To kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba ji, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571, ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda Za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa, muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks, ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, wani zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.